Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, sunana Alhaji Abdulaziz, wanda aka fi sani da Mai Turaka, ma ni ne SA Public Enlightenment, wato mai ba gwamna shawara na wayan makan al'umma akan abin da gwamnati take ciki.
To, da yake kai mai ba gwamna shawara ne akan al'amuran da ake ciki, za mu so mu ji, a cikin wannan satin ne aka samu wani taro na manema labarai wanda shugaban jami'ar NCP ya zanna da mutanen shi. Akwai kuma wani lauya ɗan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama wanda ɗan jami'ar APC ne shi, sun yi taron manema labarai suna bayyana cewa a zaman kotu can baya da ya gabata na kotun sauraron kayayyakin zaɓe, akwai cin hanci da aka ba ɗaya daga cikin masu shari'ai, wato wajen dala 193.70. Kuma mun sani cewa a wancan lokacin suna magana cewa ita mai shari'a ta maida kuɗin da aka bata a ofishin DSS, amma an bata rasidi na shaida cewa an maida wannan kuɗi for safekeeping. Za mu so mu ji, shin kai da kake a cikin gwamnati, kuma na san baka rasa cin waɗannan batutuwa, menene kuka yi tunani a kai?
To, a farko dai gyaran da zan maka shine, abinda Public Enlightenment yake nufi shine wayar da kan al'umma. Ka wayar da kan al'umma, yana wayar da kan al'umma akan abin da ya kunshe musu kai ga harkar gwamnati. Wanda na tambayar da kai mani ta shayi haka. Ina tabbatar maka da cewa wannan takarda da suke bayyana ta akai, abin da ya bamu kunya ko ya bani mamaki shine ga yadda suka kira kansu ƙwararri. Ɗaya daga cikinsu dai lauya ne, amma abin mamaki, lokacin da aka fitar da wannan saƙon, sai aka gaza wanda zai sa sunan shi a cikin takardar ya ce shi ne ya ɗauki nauyin alhakin cewa wannan abin tabbatacce ne. Sai suka ce ana zargi. Mutum da sun ce ana zargi, ana bincike, me ya kamata su yi? Ai sai su tabbatar ma al'umma ga inda ake bincike, ko kuma police station inda ake wannan binciken. Ni a sani na je ko ƙara ka je ka kai, sai ka rubuta statement na cewa kana ƙarar wani. To amma da takardar da suka aika da takardar ƙara, takardar biredi ba da ita. In ka karanta biredi za ka gane wannan sunan shi kaza, sunan shi kaza, ka zaɓi wanda kake so ka saya. Ita wannan ba ma'ana, sun ce zargi. To kaga kenan yana tabbatar maka da cewa abin da ya bani kunya, ya bani mamaki, a PDP mutane suna taimaka dariya. Kusan abu na farko ma wanda ya kamata ka diba shine jagoran su, wanda ake ganin shine jagora, lauya ne. Shi wannan wanda ya je maganar nan lauya ne. To ta yaya aka yi suka ɓace hankalinsu, suka zo suka aiwatar da abin da suke ganin bai zame musu, ya zame musu abin da bai kai ba? Wannan magana babu ita, babu kamanninta. Kuma asali shi wannan marasin da kake magana bai da makamanci ma da wani mutum ɗan jihar Katsina. Shin ta yaya ku 'yan jarida ya kamata ma a ce kafin ku yi tunani ma ku anshi irin wannan abin, sai a yi tunanin cewa anya an sa hankali ciki aka bayyana irin wannan magana? Magana ce mara tushe da Lata Aminu Bello Masari. Babu wace mutum ko wani namiji wanda ya ba wani kuɗin na goro dan shari'a. In akwai shi fito mana, ba tsoro ake ji ba. Kuma waɗanda suke ta shirya abubuwan nan, kuɗin gudu ruwansu ya ƙare, gudun su ya ƙare. Kuma muna nan zuwa. Ina tabbatar maka da cewa dukkan su baka da wani mutum da muke tsoro, su ne matsorata. Ai dama sha ta dai waƙa ya ce matsoraci zama gwani, ai kalmar zaka kalla, amma ba tsoro ba. Ka rubuta takarda, kowa ya gaza sa sunan shi ya ce ni ne.
To amma kamar yadda ɗin da suka nuna fa, suka sa photocopy nashi a kuma kan cewa hukumar DSS ce ta ba da, ba ka gani kamar in kazafi suka yi mata abin ya bayyana akwai?
Ya kamata ku bincike su cewa rasidin nake son, tun da kai ka gan shi, ni na gan shi. Ya kamata ka diba da kyau ina rasidin ya yi makamanci da sunan wani abu da ya shayi jihar Katsina. Ai siyasa ce. Kar ka manta muna nan Najeriya, aka zo aka ce ma ana neman inda Muhammad, ana neman jaraba Muhammadu Buhari ake nema, ka tana mana komai ake nema na shi, wanda aka zo jihar Katsina aka ɗauki wa malama aka tafi da shi. Siyasa ce. Amma dai wannan karan an yi ta shirme. Labaran ma ba na kanzan kurege aka ba da ba, an dai yi abun kunya. Wannan abu ba Katsina ba halin Katsina ba ne. A zo a zanna ana yaya ta irin wannan abun mara ma'ana, mara tushe. Ina tabbatar maka da cewa jam'iyyar PDP sanin kanta shine ta gano cewa dai wannan dai shari'a inda ita suke takama babu ita. Sun fahimci cewa lallai abin da suka kirkiro ba su yi nasara kan shi ba.
Saboda haka suna da iko da za a ƙirƙira wani abu mara amfani. A tabbatar maka cewa wannan abun ba haka yake ba. Kuma wanda aka ba kuɗin nan, ai magana muke yi, ba ga ta gamu ba. Ai ta fito ta ce ni ce wance an ba ni cin hanci wuri kaza.
Na maida.
Har matsayin da nake magana da kai, har yanzu, har gobe, har jibi, babu ɗan ɗan Dallatu da yake kwangila a nan jihar. Mun san abin da aka yi wa ba don muna nan da ran kai. Babu inda ɗan shi taɓa kwangila, ba tambasan da Dallatu ke ansa. Hasali ma Dallatu shine jigo na farko a Najeriya wanda yake fiye da Muhammadu Buhari wurin yaƙi da cin hanci da rashawa. Sannan kanka ne duk ƙasar nan babu inda ake biyan albashi ɗan ƙanƙanin lokaci irin wannan jihar. Ɗan kwangila ya je ya kwangila, babu inda Dallatu taɓa cewa ka maido mani kaza ko ka bani kaza ko ya zama kaza. Wannan ba al'adar mutum Hausa ce.
To, mu dawo akan magana ita takardar da aka fitar din na manema labarai. A gwamnatance, kowane mataki kuke shirin ɗauka?
So ina tabbatar maka da cewa wannan ba zan baka ansa ba sai lokaci yayi. Kuma a karkamanta ita wannan maganar da suke ta watsi da ita, kotu take. Har matsayin da nake magana da kai yau an zauna a garin Kaduna kuma shari'a ake yi. So kaga ka ai sauri. Ai abin nihi shine ina tabbatar maka da cewa ba ya yiwuwa ka ce da cikin wanci ko da cikin wani ba aure ba haɗuwa ko mulki ya kawo shi wannan tunanin dan. Abin da nake so ka sani shine ina tabbatar maka da cewa in an tahi takarda ne sun buga, kuma abin da ya burge mu duka jihar ita ta Katsina babu wani mutum, hatta abin kunya ƙaramin yaro bai aminta da abin da suka ce gashi ga yanda yake ba. Shi yasa ake son shugaba, in ka zo yin shugabanci daga halayenka kar ka canza. Dallatu Aminu Bello Masari bai canza halayen shi ba ne. Shi yasa in ka yaba mashi kalma irin wannan ba mai iya amincewa da ita, ba za a yi da ita ba. Ina tabbatar maka wannan labarin ƙanzon kurege ne, kuma da su da kuregen da wanda ya rako su, ina tabbatar maka da ku dan ba mu lokaci kaɗan hwarawa muka yi, za mu kai har wuciya, za mu dangano da inda muke son mu dangano, duniya ta gane cewa masu zugawa suna sa su ba su iya koyi wanta nasu.
To, kamar yadda ka bayyana, yau an yi zaman kotu, ba mu sani ba ko za a ɗan mana bayani dangane da yadda zaman kotun ya kasance, tun da mai yiwuwa ka zama cikin waɗanda suka shaida da idanunsu.
Eh, wannan mukami na ma kenan, in fahimtar da kai abin da aka yi na kirki don ka ɗauki abin da ke daidai. Ina tabbatar maka da cewa yau an yi zaman kotu a Kaduna. Kar ka manta yau zaman da za a yi ba wani mai yawa ba ne, tunda sun yi appeal ɗin ƙara ne. Yau aka zanna, kowa ya shigar da koken shi, su kuma sun shigar da kokensu, amma abin kunya shine sauran duk abin da suka yi ƙararraki sun janye, sun yarda da wancan hukuncin da aka yi da ba. So kaga kenan sun aminta cewa ƙazahi dai suke tare da shi, sai suka laƙaye akan suna, ma'ana wannan suna da suke ikirari na takardun shi cewa an sa sunan da ba shi ba ne ba, an sa Masari. So ina son ka sani, kar ka manta, kafin kai wannan magana ya kamata mu tuna baya. Kowane lokaci in tsohuwa ta daga kulkule da yaji ta haɗa mata ga ido da ta ba ta yakwa ta ce mu tuna da baya, ya wannan kuma ya ko take. To shine zan ma matashiya. Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasar Najeriya. Lokacin da Atiku Abubakar ya kai shi ƙara, abin da yake jayayya akan wannan sunan nashi, kuma kotu ta tabbatar wa duniya cewa wannan dai Muhammadu Buhari shine Muhammadu Buhari, kuma da haka aka hukunci. Shi yasa nake gaya maka cewa wannan dai Aminu Bello Masarin da suke ikirari babu wani in ba shi ba, in akwai shi su kawo shi ma. So kaga kenan wannan shi suka tsaya akan shi, in wannan suka tsaye ko akan shi, to ina tabbatar maka jihar Katsina ina ba su shawara su gode ma Allah, tuntuni addu'a ta amsu, kuma Allah ya yarda cewa lallai lallai mutanen nan ba su da gaskiya. Kuma ita shari'a Bahaushe ke kiranta mace ce da ciki, amma kar ka manta injin sukanin da ake sai da har matsayin da nake magana da kai yanzu ana saye, da bai da amfani da ba da kai shi asibitoci ana zuwa ana yi ba. Eh, a ce maka namiji ne a dace, amma Allah shine mai ikon shi, ana iya cewa namiji a gama ce. To wannan mu muga yan biyan da kwali maza ne tare masu kyau, kuma ta nasara tana gare mu. Dallatu Aminu Bello Masari shi zai nasarar waccan shari'a da albarka Annabi da Alƙur'ani.
To, mu dawo batun da wasu suke magana cewa kamar shi wannan faɗan ma a cikin gida yake, wato ita jam'iyyar APC din ce take yaƙar jam'iyyar da kanta, wato batun yan jam'iyyar APC ta Katsina da kuma mazauna Abuja.
A wannan maganar cewa ɗan APC ne yake yaƙa ɗan APC, ita kalmar ya kamata a janye.
In akwai wasu mutane da suka fara challenge ɗin APC, ba su kira kansu 'yan APC ba, cewa suka yi sunansu 'yan aƙida. Ita kuma APC aƙida, in ka tafi dukkan rijistar da aka yi Najeriya babu ita. So kenan kaga kenan babu wani ɗan jam'iyyar APC da zai yaƙi APC, sai dai in ɗan wancan APC ne yana aƙida. Wannan kan dama ya taɓa yi kuma yana ciki. So kaga dai ya canza maka shi suna ko ba rajista. So kaga amma ɗan APC na kirki ai da cikin wannan hidimai. In akwai wanda ke ciki, bai wuce wancan da ya ɗauki sunan shi rata maka shi ba, tunda uwan kuɗe uwan kuɗe an yi uwar suka ce ta da sunan, suka ce a har ta kai ga tsine musu.
To, daga ƙarshe wani jawabi ne ko in ce wani kira ne za ka yi?
Abin da zan yi kira na ƙarshe shine ya kamata mu dawo mu kalli ita wannan siyasar da muke ta Najeriya, mu fahimci cewa duk wani abin da zai taho wanda za ka kawo bai da tushe, bai da makami, ya kamata a guje shi. Kuma ina son a sani mulki duka Allah ke ba da shi, kuma jihar Katsina ake mawa. Ya kamata in dai mutanen nan kishin Katsina suke, to su taho su rungumi Dallatu kamar yadda ya taho ya rungumi kowa a cire Katsina gaba. Halin da muke cikin jihar nan ma na tsaro shine abin diba, amma mutanen nan ba jaje ba aike, har yau ba mu taɓa jin wani daga cikinsu ba. Har ba wancan mutanen da suka samu suna APC a ƙida, kasan sun ta ikirarin suna da kuɗi, manyan kuɗi gare su, kaza kaza, amma yanzu ba mu taɓa jin da suka tallafa mu wani ba. Haka muka shiga dajin nan, duk inda ka sani mun ce da gwamnan jihar Katsina, amma ba mu taɓa ganin sunan wani mutum bai irin su ba za ta taimaki jihar Katsina. Ana taimakon Katsina a Kaduna, ai ba a taimakon ta Katsina Abuja, Katsina ake taimakon Katsina. Shi yasa Dallati bai iya barin Katsina in yadda ya zuce shi nan hidima ƙoƙarin shi kenan al'ummar da suka dan ya san zaɓe shi. Shi yana kira ga al'umma mu rungumi jihar mu, kuma mu gane mutanen da suke ba jihar ce gaban su ba, tunaninsu mulki ko wani abin da za su samu shine rayuwarsu.
To, duk da na ce daga ƙarshe, da yake shi barista da yi magana ya bayyana ɗan jam'iyyar APC ne, kuma kai ofishinka yana ofishi ne wanda ke wayan ma mutane kai. Za mu so mu ji ko zai iya yiwuwa ku yi zama da shi domin ku zanna ku fahimci juna a wayan ma juna kai?
A wannan jam'iyya za ta yi wannan. Za mu yi kira ga jam'iyyar APC ita kanta a uwar jam'iyya, za mu yi kira ga shi ciyaman Malam Shitu Shitu, kuma za mu yi je mu za mu zarce shi, za mu ba shi shawara na cewa yana da kyau ya binciki mutanen da suke kiran kansu 'yan APC ɗin nan kuma suna aikata wani abu gwamnatin APC ɗin. To ya kamata ita jam'iyya take da ikon ɗaukar mataki, kuma insha Allah za mu ziyarci ita jam'iyyar kanta, kuma za mu kai mata ita wannan shawarai, kuma mun san insha Allah za ta ansa.